Ina ɗan gwari? Ai na gaya maka na muka je gurin nan dir za ka zaɓa kanka ba sai ka sha hannu wahala ba.
Saboda ka sani ni akwai kuɗi sosai a jikina.
Allah! To a saurara. Ga ɗan cirani attajiri uban masu mazauna gari ya iso, ya kai fitacce masu arzikin gonan doya, amma tare da tuluna na ruwan alheri. Jinjina nake ga ɗan gwari.
Ina ji sosai.
Kaga wayannan da kake ganin su ɗan gwari? Yaran talakawan garin nan ne gabaki ɗayansu nan gurin. Sun zo ne gangami gurin neman aurenka gabaki ɗaya da kake ganin wayannan. Jinjina nake. Wannan ba laifi. Akwai ta da yabo da iya kisisina. Kaga wannan kuma kai. Akwai tsegumi ɗan na guri na.
Saboda Allah.
Allah ina gama. Kaga wannan? Ina idan ta baka girki suwai. Kaga ɗayar ma wayannan duk haka suke. A wannan ba yabo babu fallasa.
To amma ka sani dai, ka gani shi wannan, a dan ka gan shi zai ci abinci sosai fa, saboda doya namu zai saurin karewa. Wannan kuma Allah dan na aure shi, Allah za ka jana dukan dangwari ya sha duka. A dan na fito da sai ka jance dangwari mai faru. Shi kuma wannan ba makaranta ne ni na yaba, amma ka gani ya saka hijabi ya yi sai sosai. Amma dai ka ga wannan da ka gani kamun zogale ko ba ka gan shi ba, Allah gonan dawa sosai guda ku zai cinye. Shi kuma wannan dan na je garin mu za a ce wannan ba mata na aure ba, ai bulala na doka. To amma kana ji na ko? Wannan magana dan yi mun gama shi, da Allah ka ce musu kowa ya taimaka ya je gida ya turo min baban shi. Sai mu haɗu a majalisa yi magana.
Shikenan, sako zai ishe su. To kun ji kuwa abin da ya faɗa, ya ce kowa ya je gida ya turo da iyayen shi, za a zo a gana a majalisa. Ko?
Shi ne daidai.
To shikenan, sai ku ku tafi.